بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 5 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1447. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa da duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Fatir, aya kuwa ta 12 ga nassin ayoyin. Na'am. Faɗi. Na'am. To ai wannan ba ƙarƙashinsa ba ne ba. Wannan abubuwa guda uku sun shafi gaba ɗaya ayoyin ne da aka karanta. Guda nawa wanda aka, guda ɗaya ne ashe, gaskiyanka. Aka ce ayin tana nuna mana abu gaskiya ne guda uku. To me matsala? Na uku ne ba san inda makalar ba, ihatatu ilmihi. Kaga na farko su ihya'ul ardi ba'da mautiha. Wannan alamomi ne masu nuna yiwuwar tashin alkiyama a hankalance. Na biyu, da halittar ɗan adam, canje-canjen hawan-hawan ta tanaqqul.
Na bi uku shine ihatatu ilmihi bi jami'i ajza'il alami al-ulwi was-sufli daqiqiha wa jaliliha. Na'am. Bari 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 mutu shikenan naka gama. A ba ka ce ka gare ba. To.
Wanda yake magana cewa mutum abin da ke rage rayuwar mutum, zunubai da ke rage rayuwar mutum.
Eh.
Abin da ban gane ba, shin rayuwa na kwana tashi ne ko kuma a na shekara aka yi?
Kwanukan ne za a rage. Rayuwa hissiya ba ce kila akan ce in an ce an daɗa wa mutum rayuwa sai ce albarkar ta aka daɗa. A kwanuka ma suna iya ƙaruwa. Kuma huwa inda Allah bi aziz. Idan aka ce rayuwa ana rage rayuwa zai yi kwanukan kansu Allah ya rage su. Eh, wannan shi ma mai sauƙi ne. Sannan mai kalma. Eh? Oh, wanda aka raya shi yi tsawon daga al'umur mu'ammar, wanda aka raya shi rayuwarsa ta yi tsawo. Shi kenan, masha Allah. Wa ma yastawi al-bahrani hadha 'adabun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Rafuka biyu ba sa zamowa daidai. Wannan rafi azbun ne, daddaɗa ne, mai daɗin sha. Sa'igun sharabuhu, shan shi yana kwankwaɗuwa. Wa hadha milhun, wannan ko ruwa ne, ainihin gishiri ne, ujaj mai tsananin gishiri, wanda bai haɗiyuwa. Wa min kullin, kuma daga kowanne rafukan nan guda biyun nan, ta'kuluna lahama tariya, kuna cin nama daddada. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, kuna hitar da kayan kwalliyan da kuke sawa, irin su lu'ulu'i, su murjan. Wato ana ɗebo arzikin ciki. Wa taral fulka, kai mai kallo zaka ga jirage fihi a cikin ruwan nan mawakhira, suna ta keta ruwan. Idan ka san suna tafiya tsaga ruwan suke a tsakiya, ta kamar ruwan yana fashewa sun keta shi. Ainihin mai mawakhira litabtagu min fadlihi, don ku tafi neman falalarsa, don ku je kuna ta neman arzikin Allah ta hanyar dako ne. A ɗauki wannan shinkafa a kai masu, ko a ɗebo wancan, ko abun arziki ko abun siya. Wala'allakum tashkurun, nan Allah ya yi haka sare in kuka ga komai na Allah ne za ku gode masa. Yau a ce ka sai kaya a China, can bayan kwana kaza sai gashi a Kaduna. Awoyi ne a tsakani, ba abin nan ba, ko kwanuka ma kai. Sama sai gashi a ɗauko maka an za a je maka shekin kilo. Za ka ce kai Allah mun gode ba. Sanda mutum wuri abu mai nisa ka je shi lafiya lafiya, wannan abu akwai daɗi. Wannan jirgin na abun da yake zuwa ya ɗebo ɗin nan ya kawo, la'allakum tashkuru. Kila hankalinku ya dawo kan ɗa'a ga Allah, shine shukuru. Tunanin ku ya dawo ga Allah. Ku tsayar da adalci. Ku dinga gaskiya. Ku bar cuta. Ku bautata wa Allah yadda yake a yi. Ku daina shirka. Shi fa Allah mai wannan ruwan, mai wannan jiragen, mai tafiyar da wannan jiragen ɗin, yulijul laila fin nahari. Shi ke shigar da dare cikin wuni.
Yanzu da yanzu magariba ta kusa, amma yanzu an ja abu. Wa yulijun nahara, ya shigar da rana cikin wuni. Shekaru in auren mu ne wace bila adadi, amma Allah san adadi. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala mai rafukan can, mai bambanta da arzikin da ke cikin rafukan can, wannan mai tafiyar da jiragen nan wanda ake neman kuɗi a ciki, sakhara shamsa wal qamar, ya sauƙaƙo rana da wata. Kowanne ba sauƙaƙewa ba, ya horar da su, ya sarrafa su. Wani abu mai kama da kamar yanzu in kuna son koyi abu sai a shirya shi, a gana rubuta jarabawa, amsa na fita ta can. Daga nan sai a ɗauko ga umul kitabi, ga sakamako a gefe can, ga shi ga kayanka, an gama, ka ci ko baka ci ba. Kana jaraba kana kallon amsan ka. Wannan rana an sauƙaƙe ta, an horar da ita, an sarrafa ta, an shirya ta, an sarrafa ta. Wal qamara, ga wata shi ma haka. Musarraf, musakhkhar, kullum yajri li ajalin musamma. Kowanne an shirya masa gudunsa a inda yake gudu zuwa ga wani ajali ne yankakke. Yana da lokaci. Ku fai tanadi, ku fai tanadi kafin ta ɓaci. Ku duba ku ga me kuka tanada don wannan ranar, ranar da za a dakatar da dukkan komai. Ko kuma in ba da ranar ba ta zo ba, ko a dakatar da ku, ku je ku ci gaba da jira. Zalikumullahu rabbukum. Wannan fa mai wannan aikace aikacen wancanan ku, mai ruwan can, mai arzikin nan, mai rayuwar nan da za ka lura da rayuwa ce ɗungurungu, shi ne Allah. Allah kuma shi ne mahaliccinku. Lahul mulku, mulki kaf nashi ne, ba masa shishige. Walladina tad'una min dunihi, wanda kuke bautawa wanda ba Allah ba, kuke guje-guje a bayansu. Yau ku daɗa wannan ku bi shiri, in an jima bai muku daidai ba ku kora shi, ko ne kora shi, ko ya tuntsure da kansa. In an jima ku saka biyo wancan, la holo ko kuke bi, ko tsaya ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Manzon Allah ya mutu, amma Allah baya mutuwa, amma ya bar tsarin da ya tsara. An tsara shi, tsarin tafiya yake cikakke, tibyanu likulli shay. Amma kun ga abin da kuke bautatawa, wanda kuke ɓata lokutan ku akai, kun taso akai, kun tsufa akai, ba abin da aka aje min dunihi, ma yamlikuna min kitmir. Ba su da iko, ba su da mallaka daidai da kitimiru, ba su mallake shi ba. Kitimiru wa dibino ne. Dibino akwai ƙwallo, akwai tsokan can ciki, akwai wani mai kama da laida-laida ta lulluɓe shi. Tsakiyan inda mai yake da suna rami-ramin nan yake, akwai irin wani dibino a wurin wanda baya ciwuwa, bai ma ko da zaƙi. Shine kitimiru. Hasali ma in ka ɓare dibino za ka haɗa da ƙwallon da wancan ɗin ka yar. To a ko abun da ake yarwa ba su mallake shi. Kai, wanda ya bar Allah ya tabe, Allah ya tabe. Duk fa inda wani gunki ya kai, duk inda wani mutum ya kai, duk inda wani gwamnati ya kai, duk gaba ɗaya la yamlikuna min qitmir. Sai su ɗauki, yadda su ɗauki ƙitimirun ɗin wani, ko ƙitimirun ɗin mutane su ɗauka su ce nasu ne, amma su ba su da ƙitimir. In tad'uhu, kun ga gaskiya, in kuka ci gaba da kiransu, la yasma'u du'a'akum.
Mai isa da an ga har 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 sai a koma ga Allah, a koma ga Allah. To ku zauna wurin Allah na an kun koma, amma ku koma ga Allah in wuya ta zo, idan wuya ta kau ku bar wa Allah. Ba za ku ƙwace. An yi haka kafin ku, ba su ji da daɗin duniyan ba. Da abin ya tashi fashe musu, watse musu yayi gaba ɗaya. Kuma tukuna babbar watsewa na zuwa sai a lahira. La yasma'u du'a'akum. Kuma kaddara ma kila da za su je, kila ana iya wani wanda ake bauta da ran shi. Walau sami'u mastajabu lakum. Da za su ji ma ba za su yi amsa maku ba. Ba gani tun a duniya, shirmen duniya, kaga mutane suna ta bautan dodo, wai sai a ce ai yanzu ba za ka iya mutuwa ba sai ka je wurin. Da ya ji wuya ya gudu kuma wurin dodo. To nan ne kaɗai inda baya wurin wannan dodon da bai mutu ba. To dai wayo iri-iri wanda za a mallaki jama'a a tamfare su. Ya lokaci ya yi, gari ya waye. Ku ɗauki addinin gaskiya ku bi. Cikinsa akwai alheri. An kasa tsayawa ne a aiwatar da abun da yake cikinsa. Amma wancan kuma ka tabbas ganin kuwa ne, lau sami'u mastajabu lakum. Wa yawmal qiyamati, bugu da ƙari ranan alƙiyama kuma, yakfuruna bi shirkikum. Za su yi bara'an shirkanku. Kuna ce su za su yi muku, su za su yi muku, za su yanke. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba mai baka labarin gaskiyan abun da zai gudana gobe kiyama irin wanda ya sani, irin Allah, irin manzon Allah. Ayoyi dai ga su guda uku.
Su abubuwa da suke yi da wasu ne za su mutu.
Eh, za su bijire masu. Za su kafirce masu, su ce ta ba su san wannan bautan ba. To haka. Aya ta 12 kuma saƙon nan ka ƙarshe za ka sake jin bayani ninkin wannan daga shi, ba wai wannan ɗin ba, sharhi. Yin filla-filla da ayoyin ɗin. Aya ta 12 dai. Hadha ikhbaru an qudratihi wa hikmatihi wa rahmatihi. Wannan aya ta 12 ba da mu labari ne ikon Allah. Allah na da iko. Kuma lalle mu ji tsoronsa. Kuma tana ba mu labarin hikimarsa. Tana faɗa mana rahamarsa, Allah da jin ƙai yake, da tausayi yake, duk abin da ake masa mai ya sa ido yana kallon mu. Kawai ko za mu tuba. Annahu ja'ala al-bahraini li masalihil alami al-aradi kullihim. Allah ya halicci wannan rafukan guda biyu, rafin daɗi da rafin zartsi, li masalihil alami, don bukatun duniya, bukatun halittu. Bukatun halittu ya wuce na duniya, amma bukatun halittu al'aradi na ƙasa nan kullihim, dukkan wani mai rai yana da bukatan ruwan. Wa annahu lam yusawwi bainahuma, kuma Allah cikin ikonsa da ƙarfinsa ruwa ruwa ne, amma bai daidaita tsakaninsu ba. Li'anna al-maslahata taqtadi an takuna al-anharu 'azabatan furatan sa'igan sharabuha. Li'anna al-maslahata, domin wata maslaha na nuna mana alheri, fa'idanta, taqtadi an takuna al-anhar, rafuka su kasance duka daɗaɗa, furatan masu garɗi, sa'igan sharabuha, shan suna shawwa, liyantafi biha sharibuna wal garisuna was zari'una. Saboda masu sha su yi amfani da shi, dabbobi ne, mutane ne, asharatu ne, tsuntsaye ne, garisu masu noma, zari'una masu shuka, dai masu noman ne.
Wa an yakuna al-bahru milhan ujajan. Haka nan cikin hikimansa ya sanya rafi shi kuma ya kasance gishiri tsantsa. Li Allah yafsud al-hawa, don kada lokaci yanayi ya lalace. Wannan gishirin yana kashe duk wani ƙwaro, duk wani abin da zai taso da zai gyara yanayin ɗin ya maishe shi salihun lishammi. Don ba don haka ba da ai an mutu gaba ɗaya. Li Allah yafsud al-hawa al-muhitu bil ardi, wanda yake kewaye da ƙasa. Birawa'ihim, da ɗoyi ɗoyi, kayayyakin ɗoyi, ke dubi fa kifayen da ke mutuwa, waye da ke mutuwa, duka ai da abin ya lalace, da ya burkuce. Ma ya mutu fil bahari, saboda ɗoyin abin da ke mutuwa a teku. Min al hayawanati, don masu ba da labari sun ba da labari, kai, tekun nan ya ƙunshi dabbobi iri-iri, manya-manya. Ko dabban su Abu Ubaida ne ko ai ya kai dabba na wancan lokacin. Yanzu maganan abin na kifaye, kifaye in mai bi irin wannan labari, to fa suna mutuwa irin su ga sunan barkatai. To kaga suka mutu ɗoyin ya haɗe a duniya, na mai rai ba zai rayu ba. To amma wannan mai gishiri sai ya ɓata dukkan komai. Wali annahu, ya tsarkake shi. Wali annahu sakiru la yajri. Shi dangam yake. Suka ce baya gudanawa. Famaluhatuhu tamna'uhu min at-taghayyuri. Gishirinsa ko gishirin takarsa na hana masa ya canza, ya gurɓace. Walitakuna hayawanatuhu ahsana wa aladha. Saboda dabbobin ciki, hai Allah haki, don su fi kyawu kuma su fi daɗi. ولهذا قال ومن كل من البحر الملح والعذب ɗin nan, kowanne rafukan nan guda biyu, ta'kuluna lahman tariya, wa huwa samku almutayassaru saiduhu fil bahri, wanda ake iya farauto shi. Wannan dole dai haka din za a ce almutayassaru saiduhu, wanda ake iya farauto shi fil bahri, tun daga sunan yawan sun ya wuce yawa. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, kuma kuna hiddo da kayan kwalliya mai tsada wanda kuke sa shi. Min lu'lu'in wa murjani. Ne dai ban san shi ba, na san sunan. Amma ban nemi sanin ba, ba wai babu ne ba, ga sunan barkatai, ba ma sai an je nesa ba. Murjani ina shakka, sai in ga murjanin da muke maganar nan da shi ne ko wane ne, duk dai a tarkata a bai. Saboda kyanta abin da zaka ba zaka ce ga tsadan shi, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Amma dai mun san akwai kayan kwalliya murjan, akwai kayan kwalliya lu'lu'i bi anwa'iha. Wa ghayruhu mimma yujadu fil bahr, wanda ake samun sa a rafi. Dan adam idan aka ƙoshi sai kwalliya, shikenan. To abin da zai biyo baya sai aure. To ƙarshen maimakon aka ci aka ƙoshi ga kayan kwalliya, to a bautawa mai kayan. Shi ne a gode wa mai kayan. Shi ku godiya ba irin godiya ta Bahaushe ba, wannan godiya mai istilahi ce ta zama daban. Mutum ya san ni'iman nan daga Allah yake. Sannan ya gode da bakin irin godiyan kowa da kowa. Daga nan abun da ya shiga hannunka, to ka sarrafa shi wajen taimakon addinin Allah, taya manzon Allah isar da saƙo. To in an yi haka an gode, amma in ba yi haka ba gode ba.
Don ka samu abin da ka alhamdulillah, yanzu kan ana samu can ina fa kace alhamdulillah. Baka gode wa Allah ba. Wannan alhamdulillah ka baka samun lada a cikinsa. Ba za ka samu lada ba sai tauhidi ya biyo baya. Tunda kaga ko shine farko shine ƙarshe. Ka ce ka go alhamdulillah wane ya bani. Ha, Allah ya baka. Wannan abu da ka zo da don tawane ne, don kasuwa kaza, don gwamnati kaza, ba za ka samu ba. Don haka sai ka san ni'imar nan daga Allah take. Kuma sanin sakankancewa. Ba nan kawai ga mun sani komai na Allah ne, ai komai Allah ke tafiya da shi, ai komai Allah ke ce, wannan ba ka san bai ratsa ka ba. Amma da za ka duba inda ka fito, yadda Allah ya fidda kai ya ɗaga ka, yadda Allah ya damƙa ma abu da ya damƙa ma, yadda Allah ya fidda kai tsakiyar cuce-cuce, tsakiyar halaka, ka kamu ya fitar da kai, ai da ka gode. To daga nan sai ka gode wa Allah, sai ka ɗauki in lafiyar ce ka samu sai ka bauta wa Allah da ita, ka tsare amana, ka dinga yin gaskiya, ka daina ƙarya, ka daina ƙarya. Fa hadhihi masalihun azimatun lil ibadi. Wannan wasu maslahohi ne masu girma ga mutane. Za ka ga ma hasali ai ba ma damu da su ba. Kila sai ran da aka rasa wannan ɗaya daga ciki tukuna. In an rasa. Wa minal masalihi, yana daga fa'idoji ainihin maslahohi ciyar da gaba aidan wal manafi fil bahar, kayan amfani a rafi, an sakharahu Allah ta'ala yahmilu fulka min as-sufuri wal marakib. Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka nan Allah ta'ala ya horar da ruwan nan, ya sauƙaƙe masa, ya horar da shi, ya hamilul fulka, yana ɗaukan jirage. Wai wata ran a nan masallacin nan na cikin tafsiri ina maganan jirgi, jirgin ruwa, jirgin ruwa, wani yake aka gama tafsiri nuna mai ce ga jirgin da ya fi dukkan jiragen duniya girma. Na ce malam ya fi kinkino ɗin nan girma. Ma'aikata kawai kamar yadda ya ce fa, tunda ba rubuce ba ne ba, ma'aikata kaɗai a cikinsa masu aiki 5,000 ne. Ba mutanen da yake ɗaukowa ba, ma'aikata yana da 5,000, kila ma ba gama lissafin su ba. To ka san ko Allah mai iko ne. To saboda haka nan can inda ake maganan wani wuri ne mai girma, wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. Suna cewa yadda ake da yalwan wuri a sama haka ake da yalwan wuri a ƙasa. Ana nan ana faɗa a tsakani, kowa ya ja iya layi nan ne nawa, sai da shigan maka da tsiya. Amma mugayen sun kakkarɓe wuraren mutane da yawa. Ta saboda ka haka a fil bahri an sakharahu Allah ta'ala ya hamilu fulka ana min as-sufuri banda wal marakib, da abubuwan da ya hawa, shi ma jirgin ne wani na ɗaukan kaya zalla, an narka masa kaya, ce an samu wata kaza ana lodi, da ya zo bai zuwa gaba, sai dai ya tsaya a can ciki, sai dai a tsaye da shi can ciki. Daga nan ai ƙananan jirage su dinga zuwa suna ɗebowa. Ƙananan jirage su ne masu ɗiban tireloli. Wancan ai gari ne su. Ya shiga ciki iyo borus, iyo kewayo, a yi menene, akwai sutan kaza, akwai tasha kaza, akwai wane ne kaza. A shiga a lodo, a lodo, a lodo, a zo a shigo ɗan ƙarami, shi kuma ya kawo ku gaba.
Wani kuma zai je ce baka.
Ba sa tunani ba zan faɗa ka riga na shi ba ka wance kai ba ka tsoro in yi nitse fa za ku yi asara. An ka je ka ga irin wannan jirgi wanda gani ce to kuma suna nitsar da shi. Za ka samu wani mugun ije ta wani wuri kurwa shi. Da duk da wannan ganin radan tana kallon ko ina, tana wane ne, kana kallon ƙasa, tana kallon menene zai ba. A samu wani shege daga wani nesa ya wurgo wani abu ya kula shi ya kama da wuta.
Kasan ko in ya fara yin ƙasa, a ba mota ce ban ta kafe. A yi ta ihu sai a turo ta waje, sai a yi ma ita ma kabbara ke ɗauko ta. Ihu ne ba ta hauwa. Fataraha ce za ka ganta tamkharul bahara wa tashaqquhu, kaman ka tafi ka je ka kalla. Duk abin da za a nuna maka hoto kana tsoro kada waye gari sirri ne, kila ma ba haka ne ba. Amma inda za ka je idon ka ra'ayal ayn, ra'ayal ayn. Taraha tabkhurul bahara, tana fasa ruwan, tana tsaga ruwan, wa tashaqquhu. Fatasluku min iqlimin ila iqlimin. Ta fita daga wannan ƙasa zuwa waccan ƙasa. Wannan ya wuce ƙasa tun da iqlim, wannan gunduma zuwa wancan gunduma. Ta fita daga yankin Afirka ta shiga yankin Asiya, ta kulla can China. Daga can ita ma bullo daga wannan yankin an shigo na nan, mun gama hogen wasu wa'annan, an fita daga wannan hogen an shiga wancan hogen. Wannan hogen ta zagaya ya zagaya, jirgin ya bi je ya zagaya ya dawo. Min iqlimin ila iqlim. Kai, wanda ya ce ba Allah ya taɓe. Ya taɓe. Akhar. Wa min mahallin ila mahallin. Fatahmilu sa'irina, ta kwashi matafiya. To abunda ta kwaso kayansu, bai ke maganan matafiya. Wa afqalaha, to da kayansu. Kaga kayan ma ba ce kaya ba, sai dai ce ma nauyi. Yanzu ka dubi yadda motocin nan namu suke da nauyi. Ka dubi yadda mota mu take. Ƙarshen ta sai ce jirgi ɗaya ɗebo 1000. Ya ɗebo haka. An ko a jaka ma ake zubo su don raina hankali. Jakan kuna za ya bubbuga a bubbuga a zuba saboda kada ya bambalkwale a ɗore tana buga katako a nan. Ai menene a nan? A ebo gilasai, a ebo wane ne, a yi musu dabarbarun dabaru na. Wannan duk yadda za a buga shi da bango, wannan ba zai yi komai ba. A shigo ciki, kuma wani ya shigo ciki su ta wata ne. An saba athqalaha wa tijaratihim. Ina zaune bai ga gari ba. Fa yahsulu bidhalika min fadlillahi. Fa yahsulu min fadlillahi, sai a samu kyautar Allah bidhalika. Kaga kayan can duniyan an ɗebo an kawo nan, kayan nan duniyan an ɗauka an yi wani wurin da shi. Wa ihsanuhu, wannan kyautatawa ne na Allah. Shay'un kathir. Walihada, saboda wannan ne qala, shi nan ka duba fassarar al-ihsan. An ta'budallah, to akwai ihsanin Allah, akwai ihsanin bayin Allah zuwa ga Allah, akwai ihsanin Allah. Abu dai wannan kuma wani abu ne mai zurfi can. ولهذا قال ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Don ku ci gaba da neman falalar Allah. Kaya za ku sayo a can, ku zo nan ku sayar ku ci riba. A'a, ƙarƙashin ƙasan ruwan ma kuka shiga kuna kakule kakulen duwatsu a can ƙasan. Wala allakum tashkuruna, Allah haka kila ku gode masa. Kai, Allah dole a gode masa. Ya ma ba za a gode masa ba, wanda ya halicci wannan ruwa, wanda ake kaza, wanda ake kaza. Ai godiya ga Allah ya zama dole, sai dai irin wancan godiyar. Aya ta 13, wa min dhalika aidan ilajuhu ta'ala al-laila bin nahari wan nahara bil layl. Shigarwar daga cikin ayoyin Allah, ƙudurar Allah. Can an ce ainihin can za ku ga farkon ce hada ikhbaru an qudratihi wa hikmatihi wa rahmatihi. To ai wannan ma na uku shi ma haka ne. Yace wa min zalika, kaga wancan kenan. Ainihin shigarwansa da shigarwarsa ta'ala dare da rana. Ya shigar da wannan cikin wannan, ya shigar da wancan cikin wannan. Allah mai iko ne. In kana karanta ibara kaman abu ne gashi a hannun shi.
Ya sauka wannan ibn sana ya shigar da wancan cikin nan, ya ɗauko wannan ya abin nan. Amma ya haɗa su, ya saita su kawai suna ta tayi da kansu. Yudkhilu hadha ala hadha. Yanzu dai kaga ai dare ya durfafo. Eh, zuwa yake, dannowa yake, ba inda za mu gudu daga daren nan. Ba abu mu ruga da gudu mu bi wannan hasken, ina, ba inda za mu je. Wa hadha ala hadha, wannan ya shiga kan wannan, wannan mai zo ya faɗa kan wannan, ya tarwatsa wancan. Hasken ya tarwatsa duhun, duhun ya tarwatsa haske. Kai da ganin wannan kaɗai ya isa kasance kai akwai Allah. Wannan abu ba zai dinga yiwuwa da kansa ba, inda da kansa yake yiwuwa da ya tsaya. Ko ya ƙaru abin ya wuce iyaka. Amma kaga wannan dole ana masa burki. Ana masa burki. Da ba a ce da da kansa yake haba da ko a samu fashi, ko a samu wani bi ta kan wani, ko a yi lokaci da ko ma daren ya kori ranar gaba ɗaya, ko ranar ta kori daren gaba ɗaya. Amma Allah ya bashi daidai yadda ke. In wannan ya yi kamar zai shiga wancan sai dawo da shi. In wancan ya yi kamar zai shiga wancan sai dawo da shi, dawo da shi. Haka ake tafiya shaf da shaf. Wai abun mamaki, wannan ranar da kake gani Adamu ya ganta. Ba ta yau ce ba. Hawwa'u ta ga wannan ranar. Wannan ba shine ta. Kuma sannan nan ma suka tadda ita. Nan suka ganta. Kako wanda ya ce ba Allah ya tafi. Kullama ata ahaduhuma, duk lokacin da ɗayansa ya zo, zaɓal akhara. Wa yazidu ahaduhuma, ainihin wa yanqusu akhar. Ɗaya ya ƙaru, ɗaya ya ragu. Yanqusu al-akhar. Wa yatasawayani, wa yatasawayani, wata rana sai daidai da daidai in kana bi. To da zama za ka za ƙarshen ta sai dai wani ya rubuta maka. Daga wata kaza zuwa wata kaza kaza ne, daga wata kaza zuwa wata kaza kaza ne, ko ƙarya ba za ka gane ba. Amma da ka tusa kanka ido mana kana dubawa, kana ne je bara daidai wannan lokacin kaza ya faru, bara an yi daidai a wannan lokacin, ka zauna ka sa a gaba. Ibrahim, ba shekara ka tafi 40 ba, ka ɗauka kayi wayo a 15. To shekara 10 nan baka iya ƙididdigiya ba. Gafala. Ba wanda gafalar da tafi gafala wanda zai ce ai an riga an rubuta shi, kawai ka ji ina ba da labari kamar shi ya tsara. Ta ba aikin ka ba ne ba. A dole sai ka dinga nuna takalidanci. Sun ce kaza, sun ce kaza, masu kulan. Kai kam kana cikin, mu kam muna cikin gafalallu. Fa yaqumu bidhalika ma yaqumu min masalihil ibadi. Fa yaqumu ma yaqumu bidhalika kenan. Abunda zai kafu sai ya kafu da wannan harkan ranan da daren, wani da daren, min masalihil ibadi, na kyautatuwan bayi, gyaruwan bayi, fi abadanihim. Wato wannan ranan da daren yana da tasiri a cikin jikunanmu. Ba don da wannan ranan da daren ba, rana ta buge ka, dare ya buge ka, da ba irin wannan halittar za mu kasance ba. Da rayuwanmu kanta, kuzarinmu, wane ne ɗinmu, akwai magana. Gashin muna rayuwa kyakkyawa, wanda suke da dare da rana da ai rayuwarsu ba ka haɗa su da wanda suke a gefe a duniya. Fi abdanihi wa hayawanatihi. Ah, mutane kawai, jikuna kawai, dabbobi, ashjar. Hatta wa'annan itatuwa, lokaci kaza itatuwa ke nuna saboda kaza. Kisa ba sa ma fara ‘ya'ya sai daidai lokaci kaza. Lokaci kaza zai fara nuna, kaga sun wadata. Lokaci guda an gama girki. Sai dai a fara tunanin to yanzu ya za a yi, wanda ake iya ajiyewa a ajiye, wanda ba zai ajiye ba ya za a yi baronsa. A yi baronsa, a dinga shanya shi ya bushe, busasshen zai yi aikin ɗanyen.
Ɗan adam da wayo wayo. Lokaci guda dankali ya zo. Yana da daɗin ci, yana da menene, in ka sake ya ruɓe duk ya zama sankara. Irin wani dankali nasu ma da na gani yanzu narkewa yake kawai zama ruwa. To maganin sa rana sai ka fara ka feraye shi. Ana zuwa ana jibge ka nemi mutane da Allah kowa ya feraye buhu kaza ga kaza. A feraye ma, a feraye ma, a shanya shi. Kaga daɗin zama wurin duwatsu. Ka shanya shi ka haba a yi masa buhu buhu. Shikenan. Haba sai kanta kanta. Sai me yake da suna, sai mota mota, sai roka roka. Can maimakon a kawo mana garin mu ko mu kai musu garin dankali. Da garin dankali da garin rogon da awaki ba sa ci. Ayyuhuma afdalu? Garin dankali ko? Wancan wani rogo ne awakai ma ba sa ci. In akuya ta ci mutuwa za ta yi. Sai an ce ga waje ikon Allah rogo ba danga. Aka ce ai awaki ba sa ci. To kai kuma sai ka je ka ci wannan abu. Akwai haɗari. Ta ga da dai likitoci za su duba sosai da sun ce a daina shan gari. Ina illa. Ina illa. Ce abinda akuya ta ce ta mutu. Dankali ko yaushe za ce maka an ci ɗanye a mutu, akuya ta ce ta mutu, sai dai ta ce ta rayu. Ta ƙyale wannan. Mu je da ce rana tana da amfa ko baka karanta komai ba, amfanin rana ya fi ƙididdigawa. Kuma su ma wanda suke rubuta wanda mai ai kalla suka yau da gobe ne yasa gogewa sa ta kai har suka rubuta kaza, har suka auna kaza, suna ta bi. Wa ashjarihim wa zuru'ihim, haka amfanin gonansu. A za ka ga ko itatuwa suka yi yawa a wuri, rana ba ta zuwa, sai ka ga tsiron gindin bishiya ya wani tsalo-tsalo. Gashi ya tsira, sun tsira kansu ɗan, amma wannan ba zai kauri ba. Sai isirance ya yi wane da ƙarshen tambaya ma zai iya yin kai ba in mai kai ne, ba zai iya goyo ba in mai goyo ne. Zaman ka lafiya wurin nan ya gyaru, to a sare bishiyar, a sauke ta, mai mata aski. To in kuma haka ne ko a bar mata gindin bishiya. Sun mangoro ai sai ya ba da bar musu kawai saboda ana neman 'ya'yan ita mangoron cin sana. Wa kadhalika ma ja'ala Allahu min fi taskhir shamsi. To ai haka na daga cikin kudurar Allah da hikiman Allah da rahamar Allah, ma ja'ala Allahu abunda Allah sanya fi taskhir shamsi wal qamari, sauƙaƙe wancan dare ne da wuni kawai ake magana. Wannan ne nakan gauraya ne, in ce rana, in ce rana. Mu ba a fai bambance rana da wuni ba. Hasken ranan, zafin ranan wunin da kuma ƙoƙon ranan. Kansa ƙoƙon ranan ko goran ranan aikinta daban. Wancan haskenta ne mai haifar da wuni. To wannan hasken ne da zafin da sauransu, ya to shi karan kansa ƙoƙon taskiru shamsi, sauƙaƙe wannan goran ranan wal qamari min masalihil diya'i, na maslahohin haske. Babban lantarki kenan. Gashi yanzu ta kai tun ana faɗi fitila ne, fitila ne, fitila ne, gashi ta tabbata fitilan ne a shi. Yanzu ba rana ake tattara zafi ba. A samu wani kwano-kwano mai tattara zafin, daga nan a jona abin da za a jona, a tara abin da za a sa, a yi ta dai dabarbarun dabaruna, a haɗa a sarƙaye. Gashi yanzu hatta in ta tafi ma ranan sai a amfani da hasken a tsotsa da yawa a ɗiba. Idan aka kamfata zai kai mutane wani lokacin. Ko yanzu hasken da muke ai nan na ganin rana ne don ban ga fanka. Ai da sun ba mu sadakan fanka ko da daidai. Yanzu ba fanka su Haruna ne kaɗai aka sa fanka. Saboda da kana inda na nefa ne da an samu to hasken ranar ɗan abin da aka rora, aka rora. Tunda shi wannan dole sai ana rowansa. Kai ba ka kashe ba za ka sha kai kaɗai ba.
Wal qamar min masalihil diya'i, daga maslahohin haske wa nur. Mala akwai baƙin ciki kuna zaune kuna karatu wutan nan ta yi das. To aka ce abin da ba ta yi das ba, rashin godiya ga Allah ga mutane ne ba sa ganin ni'ima. Abin da ka saba da shi ta taballadu hissuka bihi. Da ai in muka ce za mu je gada, mana cikin ka sai ya ɗori ruwa saboda kwazazzabai, saboda ramuka. Amma da aka yi hanyar nan ta hanyar shiru kake ji. Hatta sai daga aminti kaza nake zuwa. Nake zuwa ina dawowa. Kaga wannan ni'ima ba ta maka amfanin komai ba. Baka gode ni'ima ba. Ba na jin ko masu mota ko wanda ya je gada ya je dawo nan nan kusa kusa ya je ya dace cikin Allah mun gode ba. Hatta mu ma mun haddace inda ramukan suke, ba direbobi ba komai ba. Ka daga nan wurin kafin a kai rimin can za a shiga gada wurin da malam kare ma ba zai ci ba. Yanzu ko baka san ma ka zo wurin ba. Sai da ce maka sauka. In kuma gona za ka je shi kenan makalkale. Ni'ima, amma ka tsaya ka gode wa Allah kan wannan ni'ima. Wannan tamu ce khasa, masu sauraron mu ku kuma da naku a gaban ku can. To ba godiya ga Allah. To in banda ba da haka da yanzu kaga ba don wannan wutan ba da yanzu an je an tada wancan injin. Muna karatun ina daka. Tim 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 dakan sa lugude yake yi shi. Na wancan ne na farko mai daka. Yanzu lugude yake, dole sai dai a haƙura a ji shi haka. A kashe ba haske, a bashi hayaniya. Sai ce ba komai. To yanzu kaga babu, amma ba na jin a masallacin nan wani ya godiya ga Allah ga wannan haske. Ni dai ban yi ba. Wallahi ni dai ban yi ba. An tsaya in gode wa Allah domin in aka ɗauke wutar na hankali na kan tashi. Tunda yanzu za a fara guje-guje, aje aje nan, aje aje nan, aje a dakatar mana da karatu. Kuma yanzu ga hasken shi yake, rana ce yanzu haskenta yanzu muke tsora. Duk da dai ga ta nan a can ma a waje, to amma ai duhun ya kai abin haka. Diya wannan wal haraka, wannan rana ta ba da daman zirga-zirga. Harka gari na wayewa za ga kowa ya fito waje. Amma yanzu in ka dubi duk inda yake a gari, in banda wasu wanda za su zauna bayan magariba, shirye-shiryen gida ake. Ta yanzu fa shida ta kusa, yanzu fa, yanzu fa shirye-shiryen gida ne kawai ake ta yi. Wasukun, ainihin da nutsuwa daren kenan abin nan. Wantisharul ibadi, da watsuwan bayi fi talabi fadlihi, wajen neman falalarsa. Yanzu wajen ƙarfe 1 kaje, me kuke kiran wurin Ceceniya ne ko me? Ni fa ban san inda aka yi Ceceniyan nan ba. Shine bayan hanyar jirgi? In ka bulla daga Fanteka, in ka bulla ta can, shine Ceceniyan go. To ka je Ceceniya ƙarfe 1 na dare. Shuru kallan ta kana bilamsi. Sai dai ka ga mai gadi ya haska fitila. Ko ga karansa ya wuce sum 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 ya gita ya yi haka. Allah mai iko. Wancan duka albarkar Allah ce ta rana. Albarka waye ba ta saba ba. Kowa ta saɓe shi. To amma waye gode? To Allah kiyaye. Sai da ce ba yawa masu godiya ga Allah. Kuma sannan an yadda akwai Allah. Allah ke aiki. Wantisharil ibadi fi talabi fadlihi. Wama fihima, da abun da ke cikin su, min at-tandijil timari, na nuna da 'ya'yan itatuwa. Komai dafuwan Allah ne, amma kaga mangoro dafuwan Allah zalla kenan. A yi aya ba nunarwa ne, nunarwa haka yi nuna a jikin icen. Rana ta dafa shi ya nuna kanya ka mai riƙe kaɗanya ga sunan dai gwanda duka ta nuna, nunarwa dafawa ce ta Allah. Allah ya dafa mana shi da wannan rana. Wata jafifi, da busarwa, ma yujaffafu, abin da ake busar da shi, wannan na faɗe shi ɗazu.
Abin wa gairu zalika mimma huwa min ad-daruriyat. Abubuwa da suke na abun da ake bukatu dole. Allati law qudirat, ko la lahiqan nasu dararu. Wanda da za a law fuqidat dai, da za a rasa su, aba la lahiqan nasu nasa la lahiqan nasa dararu. Wa qawluhu, faɗin Allah a cikin ayan 13 ce ko, kullun yajri li ajalin musamma. Ay kullun min ash-shamsi wal qamari yasirani fi falakihima ma sha Allah an yasira. Yadda Allah ya tsara su tafi. Fa idza jaa al-ajalu, idan lokaci yayi, wa qarban qida'ud dunya, lokacin karewan duniya yayi kusa, to in qata sayruhuma, tafiyar su zai yanke. Daga nan fa za a shiga inda za a shiga. Wannan ne faruwan kaza, faruwan kaza, ba wai wayannan abubuwa da wanu ne ba, yin su aka yi. To ko duk abin da aka yi shi, wanda yi shi yake yana da lokaci, sai ka ko za su kare. Wa ta'attala sultanahuma, ƙarfin su, irin aikin da suke dina duk babu. Ga ranan tana na mai na ba ta abin da take yi, ga watan yana nan amma baya abin da ake nema. Wa khasafa al-qamara, qamaru, wata zai shafe. Wa kawwarat ash-shamsu, rana kuma za ta rufe. Wan tatharatin nujumu, taurari za su watsu, za su watsu. Falamma bayyana ta'ala ma bayyana, lokacin da Allah ya bayanin abin da ya bayani min hadhihi al-makhluqati al'azima, na wa'annan halittu manya manya, tunda ana cewa girman rana ta kai girman duniya na sau 60. Inda za a gutsura rana 60, to guda ɗaya ne ya girman duniyan nan. Wanda subhanahu ko subhanahu, duniya ma suranta girman ta bai surantuwa. Ko da inda aka yi hoge hogen nan, ce ga hogen Afirka, ga hogen ina ne, ga hogen ina ne, ba su surantuwa, girman ya wuce girman kana ciki. To yaya wayancan? Amrun la ya tasawwaru. Kai, inda ne Allah ce wa ma qadarullah haqqa qadari. Wal ardu jami'an fa qabadatuhu yawm al-qiyamah. Wa ma fiha, da abun da ke cikin su ainihin min al-ibari na wa'azi, tunatarwa, addalati ala kamalihi, mai nuna kammalar Allah wa ihsanihi. Qala ta'ala dhalikumullahu rabbukum. Wannan fa wancanan ku fa da ake magana mai yin kaza, mai yin kaza, shine fa Allah, shine mahaliccinku, mamallakinku, shine ke da iko da ku. Lahul mulku, mulki gaba ɗaya nashi ne, mallaka ba mai abu. Mutum ake gani yana da wayo, yana da dubara, to mutum bai mallaki komai ba. Yanzu aka ga kwana kankame da tafsirinsa, tafsiri na, tafsiri na. Ana tashi in dai ba ɗaki za ka kai min ba, zan ce a'a, ban kaya na. To amma ranar da mutum zai mutu nan zai bashi. Da zan mace a ɗan tarkon nan da nake ciki, ta sai da ɗauki tafsirin aje can gefe a jawo ina akwakuwan. Sai gana a ɗauka yarab yarab yarab. Ƙarshen ta ba za a yadda ba, sai an je asibiti. Ana in ku bari likitan ya zo, ai ina nan. Ba a labarin tafsiri, ashe ba nawa ne ba. Na Allah ne. Ka duba ɗan gidanka inda kake faɗa. Ko wani kazara suna zaune, ka ce kai me kuke a nan? Lalla ku wuce. Lami lafiya. Ka wuce. Inda daddaren kaga mutum na zaune a ƙofar gida, ce assalamu alaikum. Allah ya gafarta malama, ne kake jira? Sai a'a, ina huta. Ce da Allah kai haƙuri ka wuce. Ka yi sa'a, mai gidan kirki ne.
Kai haƙuri ka wuce. To ran da ya mutu sai ka zauna nan, sai ka kwana nan. Kai ƙarshen ta ba don kana da magada ba, sai ya fara fasa wannan ƙofar yana mai da shi gidan shi. Ashe ba namu ne ba duka. Duka kayan Allah ne. Ka kashe nan, ka toshe nan, ka sa marfi a nan, ka ce ha lokacin ka zai kare, wani kawai zai cire marfi. Shi daga aikin da zai cire marfi. To Allah komai na Allah ne. Ai alladhi infarada bi khalqi hadhihi al-madhkurati, wanda ya kadaito da halitta wa'annan abubuwan da aka halitta. Wa taskhiriha, da sauƙaƙe su, ma'ana hore su, sarrafa su su yi aiki da kansu. Huwa rabbu, shi ne Allah mahalicci, al-ma'aluhu, wanda ake son shi da yi masa da'a, al-ma'budu, wanda ake masa biyayya. Al-ma'aluhu, al-ma'budu, ma'anan su ɗaya. Alladhi lahu al-mulku kullu, yana da mulki dukkansa komai. Walladhina tad'una min dunihi, wayancan da kuke bautatawa ba shi ba, min al-awthani, na gumaka, wal asnam, la yamlikuna min katmir, ba su da iko ko da daidai da kitimiru, ba su da mulkin da ba su mallake shi ba. Ai la yamlikuna shay'an, ba su mallaki komai ba. To in ba kwatan basira ba, ai mutum bai kamata ya bauta musu ba. Faqidu shay'i la yu'tihi, la qalilan wala kathiran, hatta walal kitmir, hakki kitmiru da ake yarwa, alladhi huwa ahqarul ashiya'i adibino. Wa hadha min tansisin nafi wa umumihi, wannan yana daga cikin nassin korewa, mana da gaba ɗayansa korewa. Fa kaifa yud'auna, ya ko za a ci gaba da bautata masu, ya za a ci gaba da bautata masu, wa hum ghairu malikina li shay, eh ba su mallaki komai ba, min mulki samawati wal ard. Wannan ita ce aya ta huɗu, ita ma dai tauhidi ne zalla, na sai ya uluhiyya da rububiyya da uluhiyya. Aya ta 13, ay huɗu. Wa ma hadha in tad'uhum, ay ma masu bautan kada, masu bautan rafi, masu bautan rimi, masu bautan mutane, masu bautan aljanu, masu bautan ruhanai, masu bautan annabawa, in ma kun ci gaba da bautan su, la yasma'ukum, ba sa jin aiki, ihun ka banza kuke yi. Li'annahum ma baina jamadin wa amwatin wa mala'ikatin mashgulina bima bi ta'ati rabbihim. Don dai wayannan ɗin nan da aka sa ake bautata musu ba su gushe ba, suna nan tsakanin sandararru, duwatsu kenan, ruwa sandararre ne, wa amwatin, da matattu, kaburbura kenan, wa mala'ikatin, da mala'iku. To su kamar mashgulina bi ta'ati rabbihim, su ba su san ma ana yi ba, masu bautar su ne suke shirimen su, amma su wanda aka sa su ɗin nan nan suka yi. Ana kallon su, ba a kallon su, su ba su damu da ba ruwansu da mai kallon su da wanda baya kallon su, komai ma ba su damu da shi ba, abin nan da Allah isa su shi suke aikatawa. Walau sami'u, qaddara da ma sun ji, ala wajhil fardi wat taqdiri, mastajabu lakum, ai ba za su iya amsa muku ba. Li'annahum la yamlikuna shay'an. To da me za su iya baku? Ko kidamiru ba su da shi. Wala yarda aktharuhum bi ibadati man abadahu. Kuma ma da daman su ba su ma yadda da ibada mai bautata masu. Kaga mala'iku ba su yadda ba. Annabawan Allah ba su yadda ba. Waliyan Allah ba su yadda ba. Dabbobi ba su sani ba ma ba. In suka sani ba su yadda ba. Ba su sa su ba. ولهذا قال ويوم القيامة يكفرون بشرككم Kai ke tambaya kai. Ai yatabarra'una minkum, za su yanke daga gare ku. Wa yaquluna subhanaka, subhanaka, tsarki ya tabbatar, anta waliyuna min dunihim. Inda yanda za a ce wani bawan Allah, anta qulta lin nasi ittakhiduni zuwa ga wali me anta waliyuna min dunihim. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ai ba mai baka labari irin gwani, irin wanda ya halicce su, wanda ya halicci duniya, wanda ya mai sama mai ƙasa, shi zai baka labari. In ka bar maganan Allah ka je ka kama shirme. Washe halayya ce ta ɗan adam, ɗan adam kai ta adam na jin to ko sai a lahira ne za mu gano ɗan adam dolo ne. Kai za ka karanta wa mutum abu a littafi sai ice maka gidan rediyo ya ce kaza. Ya salam. To da gidan rediyo da littafi, shin wancan gidan rediyon ba littafin suka ɗauko ba? In ma da littafin in ba sa ba da ka ne. To kaga Allah ma yana gari ce kun ga duk inda za ku je neman ilimi ku daina wahalar da kanku, babu wani fasai wannan ɗin nan da aka gaya maku. In kuna shakka, kuna ganin maganan haka haka take, wai ku abin da aka faɗi haka na ce, ku daina shakka, ba mai baka labari irin wanda ya sani. Wanda ya sani ne baka wannan labari. Ai kaga ku yadda da shi kawai, ku yi aiki da shi kawai, ku ci gaba da duba yadda za a fa'idanta da labarin, don wannan magana ita kaɗai ce magana, babu wata ba wannan ba. Babu wata magana in ba Alƙur'ani ba. Dukkan wani sauƙi burutsu da aka rubuta, aini in ma an daina aiki da shi ba, in ma dama can ba aiki da shi. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ai la ahada yunabbi'uka asdaqu, bai baka labari yafi gaskiya min Allah al alimi al khabir. Fajazi da haka ka riƙe wannan magana bi anna hadha al amra alladhi nabba'a bihi, wannan abun da Allah ya ba da labari da shi, ka annahu ra'ayu ayn. Maganganun da aka baka na ayoyin nan guda uku ko? Guda uku. Da na 12, 13, 14. Fala ta shukka, kada kai shakka a ciki. Kada kai shakka, ka riƙe. Wala ta shukka fihi ainihin wala tamtar, wala tamtari. Fatadammanat hadhihi al-ayatu, wa'annan ayoyi sun tattaro al-adilla wal barahin sati'ati, hujjoji masu haske, addalati ala annahu ta'ala al-ma'luh al-ma'bud alladhi la yastahiqqu shay'an min al-ibadati siwahu. Wannan ayoyin gaba ki ɗaya abin da suke nuna mana, in ka dunkule su, saƙon da suke isarwa, ba wanda ya cancanci a yi masa biyayya sai Allah. Duk wanda ka yi masa biyayya ba Allah ba, ka kashe, ka halaka kanka da kanka. Sai dai majiji. Wannan hujjoji ne masu da lalle annahu ta'ala al-ma'aluhu, wanda ake wa da'a ne, ake san shi, al-ma'budu alladhi la yastahiqqu shay'an min al-ibadati siwahu, ba wanda ya cancanci wani abu ainihin daga bautatawa in ba shi ba. Wa anna ibadata ma siwahu, bautatawan wanda ba shi ba, batilatun muta'alliqatun bi batilin, tana rataye da ɓaci barna, la tufidu abiduhu shay'a. Yaya ba zai shiga ba? Ko da wannan dogon aiki. A ƙara? Ko ya yi shiru? A ƙara kawo kafin yi zaga a ƙara. Biyar, biyar ku? Wanda yake ya ƙara da kai. An yi kuwa ba kawo ka kai ba. Ɗauko ka kai. Ko kuma kila ma baka da littafin.
Alaikum assalam.
Wannan sahu na ɗaya zuwa na huɗu.
Eh?
Wannan sahu na huɗu.
Eh.
Kullum aka zo sallah babu kowa a sahun, sai a rufe sahun.
Babu?
Ba jama'a sahun, sai a rufe sahun da gaba ɗaya.
Eh.
Kuma ka zauna a wurin sai ka zauna, dole sai zauna a wurin.
Dole sai sun tashe ka ko? Ba komai, za a duba. Eh, saboda in an yabi nan galibanin wasu ma'aikata ne. To ka san ko mai aiki dole a same shi kusa-kusa. In ka samu ka sarka a ciki, galibanin su ma'aikata ne. Duk wani wuri da ka sani kaga za ka samu akwai gaba-gaba, akwai masu zama musamman kullum suna nan ba fashi. Ta kwana jin yau ka fara zuwa ma.
Na gaba.
An daɗe ko? To, dai muka je, kai ma je gobe kan ina naka tafsiri. Ina naka tafsiri. Da kyau. Yawwa, kakka bari yaran nan su ɗauke ma. Yana ce kakka bari yaran nan za su ɗauke ma, ba su da shi. To yayi. Allah shi taimake mu. Wato ai arziki ne. Kaga abun fariya ne musulunci yana motsi har ana faɗa akan wuri. Idan na ga ana faɗa a sallah akan sahu, daɗi nake ji. Je, oh, musulunci ya yi mutunci. Har sahu, har faɗa ake a kansa. Ba mutane ba ka je kusan ya zama jiki a liban kamar daga cikin cikaton farillan sallah a ce ya sau a cika sahun gaba, a cika ce a lillahi inna lillahi, ta sahun gaba bai cika ba. Sahun gaba bai cika ba, aka taro aka raina mutane, in mun tafi can mun tafi daji ba kowa, kaga ba jama'a. To amma yau kaga an fara faɗa akan wani, ai alhamdulillah, haka ake nema. Wata rana sai an yi kokowa, amma fa ba wai aka ma kokon ba kowa ba. Amma lokaci zai yi lokaci, ba gani ba muna karatun Ulul Himma, wani in ya zo makaranta don da ita ba lokacin sallah ne ba, wannan duba karatu dan maneji ne. Yakan saki fitsarinsa saboda in ya fita ba zai samu wurinsa ba. Fitsari. Saboda sai i napkin kan napkin kan napkin, in ya ji fitsari kawai ya sake shi. Saboda idan aka zauna da safe sai an kai kusan 12 ko ƙarfe 1. To kuma jama'an nan ba mai motsi. Karatu ake, karatu ake. Kila mu ma zai zama haka wata ran. Ko Allah ka sa mutane su so addini a rayuwar mu irin wannan son din. A samu nunkinka, wani ya yafe, wani ba zai yafe ba. Ko alheri ne haka, ba ƙorafi ne ba. Alheri ne haka. Allah ka ƙara mana son musulunci sama da dukkan komai. Yanzu ba gani ba, in an ce ma ka je kasuwa, mutum nan ɗaya can ɗaya, ba sai rumfuna ba mutane, da ka je ka kasuwa ka tada ita a cike, wanne ka fi so ka kai kaya? Shi zai faɗi. Ka tada ita a cike ba masa tsinke. Kana shigo wannan ce, kai ma yanzu za kayan za ka ba ka gari mutane sun riga sun kawo nasu. Ce to tun da har mutane sun kawo nasu, ni ma ba dole ne ba mutum ne ba, ni ma sai na sanawa ciki. Ni ma sai na shiga ciki. Ai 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 ai, to ita ce kasuwa. Amma kaga kasuwa ba kowa, ba kanta. Allah ya daɗa ƙaro muku da yawa. Da musulunci ya faɗaɗa ya amfana. Kuma Allah ka amfane mu da abin da muke karantawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.